أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أيود أحدكم.
أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار وله فيها من كل الثمرات وأصابها فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Asabar, rana ta 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 16 ga watan uku shekara ta 2024 a miladiya. Annabi Isa alaihi salam. Gidan baki ko kwanan ta kasa ko na latin. Za mu tashi insha Allah fadar Allah madaukakin sarki: أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار وله فيها من كل الثمرات فأصابه الكبر وفي إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك لكم الآيات لعلكم تتفكرون. Allah Tabaraka wa ta'ala har yau da ya ce: ولا تبطلوا أعمالكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر. Ko kuma can da ya ce: الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. Ya ku mu'minai, kada ku ɓata dukiyar da ya umarni ya ce a ciyar. Kowa ya ciyar da abin da yake da shi bakin gwargwado saboda Allah. Abin da Allah ya hore mishi ya ciyar. Wanda yake da shi da yawa ya ciyar da yawa. لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. Wannan wanda yake da shi da yawa ya ciyar da yawa ɗin kamar da Allah ya azurta shi da yawa. Wanda kuma yake kuntace, to shi ma ya ciyar daidai a halin kuncin shi da yake ciki. Niro ayar ana magana ciyarwa ne ta cikin gida, yadda za a ciyar da iyali. To ba baki da Allah hore mishi. To haka baki kowa abin da zai bayar da sadaka, abin da yake da shi, shi zai ba da. Ittaqun nara walau bi shiqqi tamratin. Muttafaqun alayhi. Ku ji tsoron, ku kiyaye kanku daga shiga wuta, ko da da ɗan ɓallen dabino ne, ko da da rabi. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah bai Rai sai abin daidai abin da ya bata. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ai wato ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nabin tajri min tahtiha al-anharu wa lahu fiha min kulli samarat. Yanzu ɗayan da aka yi magana ciyarwa a cikin, amma kada ku ɓata ciyarwar ladai da gori ko cutar da shi wanda aka ba sadaka. Ka a mai gori, kuma kada a cutar da shi da wata magana mara daɗi wadda ƙila in ya je ji dama bai amsa da ma ba a ba shi ba, ko gori ko abin da zai cutar da shi. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai haɗa da na uku da buga misali, kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir. Kar ku zama kamar wanda yake ciyar da dukiyar shi dan riya, dan gwada ma mutane yana yi, shi mai kyauta ne, shi mai baiwa ne, shi mai alkhairi ne. To wannan ukun kenan. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ba da misali a baya, kamar dutse ne, fan kameman dutse babba. Muka yi misali da namu na Najeriya, ko kene zama ba su san shi ba. Nan masussuki, masussuki, wannan dutse masussuki. Da nan ake sussuka nan unguwar, amma daga wasu unguwanni da nan ake zuwa a yi sussuka. To kamar wannan dutse ne ke fada, yana da faɗi. An zo kila an gama sussuka, duk ƙaiƙayi na nan da sauran abubuwa yana nan sama. Sai ga wani ruwa mai yawa. Wannan mai ruwa mai yawan nan da ya zo, duk sai wanke abin da yake sama, fatarakahu salda. Ya bar shi sama ruwa komi bisa shi. To haka shi wanda ya ciyar, ya bayar, amma ya yi gori ko ya cuta ko kuma ba don Allah ya ba, don mutane su gani. To kamar wa'in dutse ne, ga abin an tara, amma wannan iskan ko ruwan ya zo ya wanke shi, ya lalata shi. To haka ga ladar tili zai samu wanda ya ba daga 700 har linkawa ta wuce 700, har miliyan 2, har ba iyaka. To sai wannan gorin da ya sai zo mai da wani ba komi wurin, ba ladar, ladar ta wanke, babu ita. Ko cutar da wanda aka ba a kai, shi ma babu ladai, ta wanke ta lalace. Ko kuma wanda aka yi ba don Allah ba dan riya, to shi ma wannan ba ladai. To shine Allah da har ke ba misali, ai wato ahadukum, yanzu ɗayan ku zai so an takuna lahu jannatun, ya kasance na da wata gona, gona ma kekiyar gona, irin wanda Laraba suke kira gona, jannatu, babbar gona, wadda ga gidan gona a ciki, ga nau'i nau'i na abubuwa. Kuna jannatun min nakhilin wa a'nabin, ga dabinai, nakhil, iccen dabino, shi ake kira nakhil, iccen dabino wanda yake girma ɗin. Amma shi wanda muke ci ɗin shi ake kira tambu. Tambu, ‘ya'yan dabino wanda muke ci shine tambu. Yana da itacen dabinai da yawa a cikin wannan gonai. Ga ta nan ta kankama, sun jera sun tafi gwanin kyau. Masha Allah, gwanin burgewa. Min nakhilin wa a'nabin. Ga inabi kala kala, dabinnan ma da nau'in su kala kala su. Duk ga su nan cikin gonar nan gwanin kyau. Min nakhilin wa a'nabin tajri min tahtiha al-anharu. Ko ina ruwa ne cikin gonar nan, fadama ce mai kyau. Ruwa na gudu ciki ko ina, da sauran abubuwa, wa lahu min kulli samarat, da sauran 'ya'yan itace kuma duk akwai su ciki. Ga gwabobi, ga mangwarori, ga gwanda, ga sauran wasu abubuwa duk a cikin gonar nan an haɗa su sun kankama. Wannan gonar ta zama kowa na sha'awarta. Sunan gona wani sai ka gani ko? To wannan ta kai komi gwanin kyau, tana ba da amfani mai kyau. Amma shi mai gona ya tsufa. Ya tsufa. Fa asabahu al-kibar. Ya tsufa. Wa lahu isa, wa lahu aulad. Ko? Ya tsufa kuma ga shi da ƙananan yara, ƙanana kuma sun taso. Ƙananan yara, fa asabaha i'sarun fihi narun fa ihtaraqat.
Sai wani iska irin na ja'iha ɗin nan sai ya taso, wanda yake akwai wuta a cikin shi, iskan nan mai zafi, mai zuba 'ya'yan itace, mai ƙona abubuwa. Da zuwa wannan iskar kawai da sai ta share komi da komi, duk ta ƙona gonan nan. Ga shi da yara ƙanana, ga shi ya tsufa, bai da ƙarhin da zai sake dasa wasu irin waɗannan waɗanda ke akwai ɗin, ko ya dasa su, shekarun shi sun tsufa, ba su kai lokacin amfanin shi. Yawa, ya tsufa, bai ma iya dashen, dama ya riga su. Yanzu ka dama ya dasa sai na yaro sun taso daidai ya ci amfanin su. Kuma ga ƙananan yara, su kuma ƙananan yara ba su iya dashi. Fa asabahu al-kibar wa lahu dhurriyyatun du'afa, yana da zuri'a amma duk raunana ne, ƙanana. Sai wutan nan ta zo fa ahtaraqat, ta ƙona wannan gone. Wannan misali ne Allah ya ba da. Wai wannan gashi ya yi alkhairi, ya yi can, can ya yi alkhairi, can ya yi alkhairi, can ya yi alkhairi. Alkhairi nan gwanin daɗi, ana murna, ana jin daɗi, ana jin daɗi. Gashi shekarun shi sun zo na mutuwa, kuma ya mutu, ya zo cikin kabari. Sanda yake buƙatar waɗannan dashen da ya yi, waɗannan wanda shukokin da ya yi, ya ci amfaninsu, kawai sai gori da cutar wanda aka ba da riya ta kona ba da daga shi cikin kabari. Ga yunwar zuri'ar shi, wannan zuri'ar buƙatar da yake da cikin kabari, zai toshe in, zai toshe can, zai toshe can, zai toshe in, da wannan su ne zai samu ya tattara in, ya tattara in. Kuma duk babu. To shine Allah yake so. Allah ce yan ku dan Allah yana so wannan ta same shi, ba mai so. To tunda ko ba mai so, to in za a bayar, to a bayar dan Allah, a bayar dan Allah. Shi yasa ta farko da ba sai ce masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, fi sabilillah. Wanda aka ba da fi sabilillah, to ita ce za ta cika waccan siffa ga masalar habbatin nambatat sab'a sanabil. Kamar ƙwaya ce da aka shuka ta hito, ta yi zangarniya guda bakwai, ko ce zangarniya aka samu ƙwaya 100, wadda aka yi fi sabilillah, to ita za ta ba da waccan. Yasa hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda, Bukhari da Muslim, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani ga Aisha bace ba ko wane ne wanda yake yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah, wanda yake yaƙi shaja'atan, saboda shaja'a, ko ko dan ramuwar gayya, wani ne mai yaƙi saboda Allah? Manzala ce, al-muqatilu fi sabilillah allazi yujahidu litakuna kalimatullahi hiya al-ulya. Wanda yake yaƙi dan kalmar Allah ta zamo a sama. To wanda yake bayarwa lillahi kawai, bai nihin komi da wannan bai wanda yake yi, illa ibtigha'a mardatillahi, kamar da muka karanta, kawai da Allah yake nema. La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Bai neman sakamako wajen wanda ya ba, kuma bai neman ko ya ce mashi ya gode, ko ya gode, ko kai ya gode, shi dai ya ba shi dan Allah. Amma wannan ba ana hana shi kuma wanda aka ba ya gode ba. Shi wanda aka ba ana neman shi da ya gode, amma wanda ya ba, ba a neman shi, shi kuma da ya saurari godiya. Akwai bambanci. Shi wanda ya ba kada ya saurari godiya, amma wanda aka ba to ya gode, ya nuna ya gode. Idza sana'a lakum ahadun ma'rufan fakafi'uhu, wa in lam tajidu fakafi'uhu bid-du'a. Manzo Allah ce in wani ya muku alkhairi, ku yi ƙoƙari ku saka mashi da wannan alkhairin da ya muku. In kana da za ka yi ma riga ko, to in kana da iko kai ma wata ran kai mai. Wanda da ya maka alkhairi, to kai ƙoƙarin saka mashi da wannan alkhairin da ya maka. Fakafi'uhu, ka saka mai da Ya ce jazakallahu khairan ko jazakallahu khairan, to ya biya haƙƙin wannan kyautar da aka yi mishi ko wannan baiwai da aka yi. Ya ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya, to ya ba da haƙƙin wannan alkhairin da aka yi mishi. Amma shi wanda ya ba da, to kada ya sauraro ya la ma nut'imukum liwajhillah, kawai mun ciyar da ku ne dan Allah, ba mu neman cewa mun gode ko kaza. Amma dai shi wanda aka ba, to ya gode alkhairin da aka yi mishi. Min da khibana wala hujjatun da fa asaba isarun fihi narun fa hatarakat, sai wuta ta zo ta same ta, wuta ta ƙone gonar. To wuta wanzu wannan wai ita riya kamar wuta take, yadda wuta take canye da abin da ta iske aka yi gobara take canye shi, da haka dai take canye aikin alkhairi. Haka gori yake kona aikin alkhairi, haka cutar da wanda aka ba shi ma yake kona. An baka abu, amma da aka tsuguna kuma sai an yi labarin haka an cutar da kai ko yawa. Idan aka tsuguna sai an yi labarin, sai dai kai ta jin labari. To haka an cutar da kai, kuma kaga ga cutarwa ga riya, ashe so ake mutane su ji kawai ka bayar dan Allah, shi kenan kamar ci. Muna yawan karanta maganar Sayyidina Ali ko radiyallahu anhu, kamar ci alkhairin da kai, amma ka kamanci alkhairin da aka yi maka. Kai wanda kai to kamance da shi kawai ka ba, amma kamance, amma ka kamance kai alherin da aka yi maka, ka kamance shi wanda aka yi maka, ka kamance, ka kamance kuma sharrin da kai, amma kamance sharrin da aka yi maka. Sai da na Ali radiyallahu anhu, kai naka wanda kai ka kamance, amma wanda aka yi ma kamance da shi. La ta hasanatu wala sayyi'a ko ba ta kawai. To shi ne zai abin nan fatar ka kazalika, yadda kaga haka yi Allahu lakum ayati, Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayyana muku ayoyin shi dalla dalla a hili, la'allakum tatafakkaruna, dan ku yi tunani. Ba dan kawai a karanta a wuce ba, dan ka yi tunani. Wannan tsohon wace irin alloba ce ko ya gama da ita? Ya tsufa ya yi tudu, ga gonar shi ta kai gona ta haru, ‘ya'yan da binne, itacen da binne, itacen inabi, mangwarori, gwabobi da sauran kayayyaki su gwanda waɗanda ake sawa cikin lambu duk sun kai. Ga shi da yara kuci-kuci kuci-kuci, duk ci mazanne wanda ba san babu ba, kawai ba su ce ba kuka za su kawai cikin dare. Wannan iskan ja'iha, iskan nan mai wuta da cikin dare zo dai kona wannan gone. Allah ce ɗayan ku zai so haka, shi sa Allah ya fara game da tambaya ai wanda a dukun ba za ka so ba. To kada ku bata aikin da aka yi. Duk abin da za a yi, a yi don Allah. Allah shi ne mai biya. Shi wanda kake so ya gani ko ya gani, ganin ta ne bai iya komi, bai iya biya, bai da abin biya. Ya kai shi labarin amma bai iya biya, bai da abin da zai biya. Da shi kuma Allah mawadaci ne. Na haɗa shi da wani sai ya ban wancan, sai ana ban mashi. Kamar kai ne in dai ba irin malakuki ba ne, kana da kuɗi masu kabri, sai aka ba ku 1000 kai da wani, kai da yan miliyoyinka, shi kuma kila ma bai da wanda zai ci ran nan. Da Allah sai ka je ku ta neman canji, kuna neman canji, da Allah mu samu canjin 1000, kana so ku raba a 500 500, ko ta yi haka. To shi Allah mawadaci ne. Dan haka sai ce kai da na ban ma Lahira ka taso sai ce, a ai wannan da ka haɗa mu ni na ban mashi, ka je ya biya, je ya biya. Tsarkake aiki, duka aiki yana son tsarkakewa. Akwai sadakar da ake so a bayyana, kamar ta farilla, zakka ba, ita kuma an so a bayyana kowa ya gani, kowa ya ji. Saboda ita farilla ce ta wajibi ce, don kowa ya san ka sauke wannan haƙƙin da yake a kai. Amma ita wannan ta sadaka an so a ɓoye, amma wanda kuma shi in ya bayar zai tunatar da wani, kila ko malami ne ko shehi ne cikin mutanen shi, ba laifi ya bayyana ko da tunafilar ce, don ya tunatar da wasu. An fahimta? Yawa, ba laifi. Amma a ranar shi in zai yi, to ana so da bayyana duk almajirai su gani don a koyar da su alkhairi. Ba laifi irin wannan. Ko in yayi wani aiki kamar ujubu ne, in dai ba da niyyar ujubu ba, to ba laifi. Kamar malami cikin almajiransu, ba laifi ya gaya masu wani aiki da yake na alkhairi ko na lada, don su ma su koyi da shi, don su ma su koyi da shi. An ce Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, na ji ta daga tushe mai ƙarfi cewa Shehu Modibo Jailani radiyallahu anhu wata ran ya je yana neman Shehu ya mai izini wannan nafilfilin wanda ake yi ta nisfu Sha'ban, ta nisfu Sha'ban, wannan nafilar ko Shehu ya dariya, shi kenan ya amsa ya rubuta mai izini. A bayan sun hito, Sani Awal ya ce ita wannan da kake so na ma izini, kullum Shehu sai ya yi ta cikin dare, ba wani nisfu Sha'ban. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala kullum. Wa sau gaba ba yadda muka ɗauke ta ba ce. Wallahi. Saboda daban mu daban. Ƙwarai ko. Sani Awal ne yake gaya shi, ce wannan kullum shi kullum yake yin ta. Ba wata magana nisfu Sha'ban. Shi yana neman mai izinin ta nisfu Sha'ban. Radiyallahu anhu. Ya kamata a farka. Kowa ya dage. Wallahi ba daga zanne ba ne. Ko da Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Shehu Tijjani na matsawa kan ƙiyamun laili, nafilfili cikin dare. Wani daga cikin almajirai ce gaskiya shi bai iya tashi da dare ya wasu nafilfili. Shehu ya ce to ba mu zuba ka kama gabanka. Ba mu zuba. Ta tahiyar ba taka ba ce, ba ta ragaye ba ce, ba ta ragaye ba ce, ta aiki ce, aiki suke. Kuma ka diba a wuraren Shehu Tijjani ka gani, ka ga duk yaushe ake yin su, kuma yin su ake. Dole ka gani a wuraren da ake ta da safe da yamma ɗin kullum yin su ake. Kaya ne guda, amma yin su ake. Allah ya taimaka mana. Na ya allazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم وما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات Imani da wannan Alƙur'ani, suka yi imani da ranar lahira, suka yi imani da ƙaddara mai daɗinta da mara daɗinta, wanda yake da siffa ta mumini, siffa ta mumini, mumini na siffa, musulmi na siffa, wanda ya amsa wannan, to an fi ku, ku ciyas min tayyibati ma kasabtum, daga daɗaɗan abin da kuka tsiruriya ko kuka noma ko kuka nema wajen saye da sayarwa ko na dabbobi, dina cikin tayyibati ma kasabtum, naku tsarkaka, naku dukiyar ku da kuka nema ta halal na dabbobin ku da noman da kuka yi, to ku ciyar, ku ba da zakkarsu. Na maganar zakka ce, kowa ya bayar da zakka na wannan abin da ya nema ya samu Allah ya bashi, to kuma ka cira ka ba wani, ka cira ka ba wani. Shi da abin da Allah ya baka, to yana so ka cira ka ba wani. Kawai ka samu ranka da abin da ya faɗo maka, to sai wani daga cikin halittar Allah ya amfana da shi. Wani daga cikin halittar Allah ko kaka ne, to ya amfana daga wannan abu da Allah ya baka, ka ciyar da wani abu daga ciki. Shi yasa har rikazi ko wa fi rikazi al-khumsu, hadisi Bukhari da Muslim. Rikazi kamar irin tsinto da ake da cikin gona, kana wani ko kana foundation, sai kai ko sai ka wata tukunya ta irin aje-ajen mutan da cikin tukunya ake sai a gina, a riƙa tara, a riƙa zuba kuɗi ciki ana tarawa. Wani in ya mutu shi kenan, ba a sani ba ma, shi kenan. Kai ka sai wurin tun ba a san ma tun yaushe suke ba, kana ɗiba sai ga shi wata tukunya ce da dinarori ciki, dinarori ciki tsagire. To sai musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, to sai ka raba biyar, sai ka ɗauki kishi huɗu ka ba al'umma manzon Allah kishi ɗaya. Kada ka ci kai kaɗai wannan alkhairin da ya zo maka, to alkhairin ya sadu da sauran 'yan uwa, alkhairin ya sadu da sauran 'yan uwa. Wa fil khumsi, wa fil rikazi al khums, rikazi za ka ba da khums, ɗaya bisa biyar, kai kuma ka ɗauki kishi huɗu, sai ka je ka canza, ka zo ka yi sha'aninka, ka ɗan yi bene da 'yan motoci da 'yan gidaje, ga su nan barkatai, duk ka yi, ka je wa can, ka je wa nan. A ce ta wa rikazi ba ce, ta wani ce, an san mai ita. Cigiya za a yi, ita cigiya za a yi. Wani a wannan Izzuddin Abdussalam ko aka zo mai da wata fatawa, aka ce mai shi wani mutum ne mahalki da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma cikin mahalkin manzon Allah ce mai za ka samu rikazi, irin wannan rikazi, tsinto irin wannan wanda ake samu ta ƙarƙashin ƙasa, ka tona ka samu, ka ce za ka haɗu da ita, za ka samu. Amma ka san in mutum ya samu zai kasa biyar ya ba da kishi ɗaya ko? Sai ce to amma kai in ka samu kakka ba da, duka duka za ka ɗauka. Kuma ya wayi gari ya ce buga-buga abin shi, sai Allah kuma sai ya haɗa shi da rikazin nan ya samu. A saurara da kyau. Sai ya samu. Amma ingantaccen hadisin Bukhari Muslim, dukkan a'imma, zai ba da ɗaya bisa biyar na abin da ya samu. Amma ga Amma ba sai ya fitar ba. To sai ta kai mata wajen malamai a can shi kenan kawai ka ci abinka. Sai aka zo wajen Izzuddin Abdulsalam, babban malamin nan. Sai ce to ai hukuncin hadisi akwai ahad, akwai mutawatir. In ga mutawatir to ba aiki da ahad wanda mutum ɗaya ya rawaice shi, amma ga mutawatir kuma ingantacce, to mutawatirin za a ɗauka. Saboda haka mu mun aje naka, kai naka ne ahad, kuma balle cikin mafarki ne, kila ma kuma kai ke baka ji ba sosai, kila ba haka ya ce maka ba. Ina fata an fahimta. Kullu shay'in salama alahu. Matsalar ku kawai wa iyazu billahi. Kuma kila baka ji ba tunda cikin mafarki ne. To kaddara ka ji ka kiyaye ka yi rabi, da akwai rabi su ce ma rabi ko cikin sun malaman hadisi. To tunda ko ga mutawatir kasa za ka kai biyar ka ba da kishi ɗaya. Naka tun daga mutawatir ba aiki da naka. Shi kenan ya ba da. Daga ba kuma sai ga manzo Allah. Ya ce na samu, amma ka ji yadda aka yi. Ya ce to na gode ma Ubangiji da ya tsare ma addini na. Ya tsare ya ba mazajen da za su tsare mana addini. Wannan shi ne. La ce sai aka fitar aka ba. A shi ɗaya ne shi ne ko? To tunda shi ɗaya ne ahadi. Wannan ko ruwayoyi suna da yawa mutawatiri ne. Shi kuma cikin mafarki ne. Shi kuma ta yi bai ji ba ko ya mance. Na Allah mun gode ka haɗa mu da mutanen kirki. Wallahi, to ku ciyar abin da kuka nema kuka samu. To kullum babu yadda za a yi kawai cikin mafarki wani ya zo da sabanin ya ce ga manzo Allah ya zo da sabanin abin da manzo Allah ya riga ya aje shi fi gari hadi bai yi ba. Bai yi ba. Ko an yi to wajen masu abin za a koma. Bai yi ba. Allah ya sauka. Yana sai ta sabo mana. An daina manzo Allah ba kamar yanzu. Wallahi. Manzo Allah ya zama kayan wargi. Ya zama da an maida shi da kasan garaya. Kowa ya kaɗa ya samu kuɗi. Haka aka mai da lamarin. Kawai kowa ya yi mafarki da annabi, kowa ya yi mafarki da annabi ya ce kaza, kowa ya yi mafarki da annabi ya ce kaza, annabi ya bani sako, annabi ya bani sako ta ba cikin media. Manzo Allah ya ce wanda ya wannan ya isar da shi ga mutum. Wannan ne ma zo wanda wani abu ga wani ko mutum ne ya sama ko a ƙarshen hadisi. Annabi ya ce wanda ya isar ma mutum 70, na ce aje man shi. Ƙarya ta shigo. Wanda ya isar da mutum kaza zai samu kaza. Cikin media yi ma annabi ƙarya ta zama kamar mai iyazu billah. Wallahi yana cikin masifa ta hana mu zama lafiya. Yana cikin masifa wannan sadar da muke fama da ita. Cikin media baki komi annabi ya ce kaza, annabi ya ce kaza, wanda ya kaza, wanda ya isar da wannan saƙon manzo Allah. Ya ce wanda ya isar da wannan saƙon ga mutum kaza. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk waɗannan an gansu dan Allah. Ko sai wani ya turo ma wai shi ne neman wai ya samu wancan abu yake na ƙarya. Annabi zai ce wanda ya tura wa mutum kaza.
Annabi kaza, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi ya ba ni sako. Dole sai mun tun baya irin yan garma garma suka samu irin yan garma garma. Wallahi ko mutum zai ce ma wai annabi ya ba shi sako, ya zo ya tila ma ƙasar banza. Kai kuma shi kenan ka ta ji cikin jikinka. Ƙarya ta bugi ƙarya. Na rai ko kwanaki na zo annabi ya ba shi sako, ce ba dai wuri na ba ko. To na ce a to ba, na ce to ban so. Nan gidan baki ce me ka gani ne? Na ce duk littafan hadisan manzon Allah ne sun isa, haka dai ban so. Ya gaba ya dawo wanda Allah ya haƙuri, iska ne ya shaye shi. Na ce o, ni iska ne ya shaye ka, shi kenan duk mahaukaci ni da kai. Kai hauka ni hauka. To me zai kama? Donan Qur'ani da manzo Allah ya wato zo shi bai isa ba. Bukhari da Muslim da Nasa'i, Abu Dawud da sauran littattafan hadisi duk bai isa ba, duk saƙon Shehu Tijjani duk ba su isa ba. Sai yanzu. Da Allah kada mu haukace. Wallahi yanzu masifa ta yawa cikin mata. Mata sayyidodi shedanu. Sayyidodi shedanu. Kullum da sai da baraka Allah ya kara mata lafiya da ita ko? Ko ka gesa. Ta zo na ce, ku mata da kuke zuwa ziyara wajen sai da ga ta zane, kun taɓa zuwa kuji ta ce ta ga annabi? Ba amsa. Kun taɓa zuwa kuka ji ta ce ta ga annabi? A yi hadiya. Ko ga tohi ta ga annabi ya ce ta kulla ku saya. Na ce to kun ga sai idan da za ku bi ku tsira, sai waɗanda suka biyo hanyar ta. Amma waɗannan shaidanun sai idodin da cikin gida masu ce muku ga annabi har gaban ku, to kun halaka, su sun halaka, ko kuma kun bi ta kun halaka. Kuma dukkan sha'awar kuɗi ne ma ake nema, hadiya ko rubutun da za a sayar. Shi ke nawa man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Laysa kazuba alayya ka kazuba ala ahadikum. Ko a wani lafazin, ni yi man ƙarya ba kamar yi mai da yawan ku ba ne, hadisin Bukhari. Wanda duk ya man ƙarya, to ya tattalin mazanin shi gidan wuta, dan wuta ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ce gani ya shigo yana gaida kuma na daɗi, kuma ta yi bayani, ita da ta amsa kuma ta yi bayani mai gamsarwa, Allah ya ƙara mata lafiya. A shi mai ganin bai ma iya magana. In ka ji ana girgiza gora, bai cika ba, a bai cika ba ba. To ka ce idan sadawar ka ba ta ganin annabi, ko kai ne sarkin hauka? Na Shehu Baba Lamin Yas, ana magana wani ya ce ba ganin annabi a farke, sai ya kama kuka. Wanda shi da bai ganin annabi farke. Shi kukan da yake, wai da shi bai ganin shi farke, shi wanda mai magana. Madahila hauka da fili taraki, la ma wasu bari wa alal auraki. Ni shi a tiku ko? A cikin sa baka bai tattukan yawa annabi sai ni shi ya ce, ai ni yabona da annabi ba na bisa takarda ba ne. Sai da gana Allah ya sauka. To shi za da za ka yi abin inda aka sani, to sai aka tsira, sai aka tsira. Zai yi mawalki shi ke. Allah ya sauka. Ko kai mawalkin an nema a rawani shi ke nan, sai ka waye gari lannan duk wannan duniya ba kamar naka. Kuma ta yi imtihani ne kawai. A gan ka tashi sahiya za ka yi. Ba yin ba ne, gwaji ne. Ana so a girgiza ka aji. In aka ɗora kaya nan su zanna. Da ka tashi sai ka ji ka gingirma. Kai na an ne da gani ke kallon ku ga mutum da ya sallah guda ko? A wannan ba abokin tafiya ba ne. Na shoshe sa da yake ba cikin littafin sa yana ga al'awar da ya ko wanda risala ta mini ya ce mazaje da yawa da suka bi mazaje sai suka ashe mazajen din na kujeru ne. Mazajen ashe na kujeru ne. Na hau matsayi kaza, na taka matsayi kaza. Su kuma an wuce kujera wa anna ila rabbikal muntaha ne kawai. An wuce kujera. Wa anna ila rabbikal muntaha. Kawai Allah shi ne abin ne. Wasu sun saka ma sai ne da kuna rabbahum bil ghadati yuriduna wajha kawai. Amma mardati lahi an wuce kawai yuriduna wajha. Allah kawai ake nema tabaraka wa ta'ala. Ina kawai ta yi dan share wannan. Gashi mazajen na kujera ne sai suka aje su. Ne mazajen na kujeru ne sai muka aje su. Ko na Imam Malik ya ce na cikin masallacin manzo Allah kenan. Mun ga masu an barkatai fiye da 700 nan su zo suna yi, ba wata za mu saurare su ba. Ko kallon su ma ba. Amma da muka ga irin su Ibn Shihab, irin su Zuhri, muka ji su, da sai muka zanna wurin su, sai muka amsa a wurin su. Amma na duk ba su zama amsa ba. Na daga ciki wane ne yake cewa da ban amsa wurin shi, sai da na gan shi in ya zo ziyara wajen manzo Allah, na ga yadda jikin shi yake cira, kamar zai tsani ya koma ba jini cikin jiki ne. Na ce to wannan a karɓi hadisin annabi wuri, to sai na riƙa ba sai ne daga ciki ma, na ce to sai na riƙa amsa wurin shi. Na ce to wannan bai waya ba annabi ƙarya. Ka san zuba da ake makarya duniya irin annabi Shehu Ibrahim. Ƙarama ko duk in hikayoyin Shehu Ibrahim na ƙarya sun yi yawa. Kowa da ya zanna sai ya gagaro ya yi. Amma ya ga zai samu hadiya da yawa. Na sauka. To ku ciyar da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala kuka nema na sana'a. Wai ma akhrajna lakum min al-ardi, da abin da muka fitar muku da shi na ƙasa, abin da kuka noma. Abin da ka noma shi ma ka fitar mai da zakka in ya kai zakka, ya kai wusuki 5 ko hadisin Bukhari da Muslim. Ba zakka ƙasa ga abin da bai kai wusuki 5 ba. Shine buhu 6 ne ina ga yake kama ko? Yake kama. To shine sai ka ba da 1 bisa 10 in noman damana ne. In ko noman rani ne, tun ba yanzu shari'ar musulunci ta yi, ashe ta san za a ɗauki tallafin mai. Ta san za a ɗauki tallafin mai. Sai ta ce in ko noman rani ne, kai ke ban ruwa. Ina fata an fahimta. Gida da yanzu ne ma da an ƙara ragewa. Ko lokacin rijiya ce kai ke kwalwa kamar da ake da cakarkara, sannan ba ma injin ɗin. To wannan wahalar da kai kake ba shi ruwa, to in ka kasa 10 ka hidda ɗaya, to ɗayan sai ka raba shi biyu. Sai ka ba da kishi ɗaya. Ma'ana za ka kasa 20 ka ba da kishi ɗaya. Maimakon 10 in na damana ne ka ba da kishi ɗaya. Saboda wahalar da ke, saboda kuɗin mai na fetur da ba tallafi, kuɗin taki shi ma da ba tallafi. Ba kamar Da yanzu aka yi shi. Zai ka wada abin da kai na noman rani ke in kuma damuna ne 1 bisa 10 za ka bayar. In kuma tsabar kuɗi ce, kuɗin da yawan su sai ka yi lissafa su, sai ka yi masu gida 40. In miliyan 40 ce, to muna da miliyan 1 kacakal. In sun kai miliyan 40, ko miliyan 1 za ka ba mu. Mu kwatanta miliyan 1. Duk miliyan 40, kawai ka yi kasa duke kawai 40. In biliyan 40 ne, to muna da biliyan 1. Shi kenan kawai, to shi ne abin da za a yi raba a ciki. Duk da kayan noma akwai wanda ake ma zakka, akwai wanda ba a ma zakka. Musamman a Malikiya, akwai shi kuma Imam Malik, akwai hadisai ingantattun hadisan shi na wanda manzo Allah ya zana waɗanda ake ma. Akwai kuma daga cikin su ma suke nuna kamar kawai abin da aka noma. Kamar yana ga Abu Hanifa ne ya ɗauki zahirin wannan kawai ayi wa mimma akhrajna lakum min al-ardi. Duk abin da Allah ya hudo ma da shi na ƙasa ka samu, kawai za ka yi mai zakka. Kawai za a yi mishi zakka. Amma ga waɗanda sai dai kuɗin za a yi zakka. Kuma halin mukularat wala tayammamul khabisa. Wajen ba da zakkai, kakka ba da koma baya mara kyau. In gero ne, sai ka ba da buku. Allah ce, la tayammamul khabisa minhu tunfiqun. Kada ku nemi ku ba da koma baya, ku ce daga gare shi ne za ku ciyar su. Kar ku ba Allah wanda ba ku so. Shi wanda kake son, shi Allah ai ba ka yi. Ko? Ba ka yi. To kai misa sai ka zaɓi na banza ka ba shi. Haka shi ne abin da ya faru da Habilu da Kabilu ko? Shi Habilu, ai Annabi Adamu ɗin nan ko? Watlu alaihim naba'a Adam bil haqqi iz qarraba qurbanan fataqabbala min ahadihim wa lam yutaqabbal min al-akhar. To, da aka zo kan su yi, Habilu sai ya samu rago garsa keke, shi makiyayi ne, sai ya ɗaure shi, gashi na ba Allah. Shi kuma Kabilu manomi ne, sai ya ɗauko shumra irin bukkun nan, sai ya ɗauko ce shi kuma ga nashi. To da wuta ta zo, sannan ba ci ake ba, kan gode ma Allah da muke cin abu. To da wuta ta zo sai ta cinye ragon Habilu, sai aka bar na Kabilu. Qala la aqtulannaka. Qala ma innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. To kada ka ba Allah koma baya, khabisa koma baya, ka ce shi za ka ba Allah. Inda dabbobi ne, kada ka zaɓi guzun guzun ka ce ga nan a kawo. Kuma kabar ka ba da top na saman duka, kuma kada ka ba da su. Ko akwai hadisin Sayyidina Umar bin Khattab ko Bukhari da Muslim, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tura shi ya amso zakka. Wannan hadisin nashi. Amma ya gaya mashi wa iyyaka wa kara'ima amwalihim. Ya ce, amma fa ina maka kashedi wurin amsar zakkai da zaɓaɓɓun dukiyoyinsu. Ina maka kashedi, kakka kawo musu zaɓaɓɓun dukiyoyinsu. In kamar dabbobi ne, ka je ka kawo musu san noma, ko awaki ko garki, ko ta tatsa. Akuya ce ta tatsa ce wadda ake tatsa ana shan nononta. Ina maka kashedi, kar ka sake ka kamo masu. In ta gidawa ta mazalin ko, fa innahu laysa bainahu wa bainaha hijab. Wallahi in ka kawo masu manya, matsala waya kai. Sayyidina Umar, in ka zaɓo musu, ka kawo musu zaɓaɓɓun dukiyoyinsu ka ɗauko, ko damman geransu, zaɓaɓɓun da suka ware, ko saboda iri, ka ɗauko ka taho da shi. Wallahi ka ji tsoron addu'a da aka zalunta. In suka yi ma addu'a, cin ka za ta yi. Don ba ta da tsari tsakaninta da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Matsakaicin ake ba da. Kar ka ba da wanda ba ka so. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wani ya zo ya tambayi manzo Allah, ya Ciyar da wannan, ya ce kana iya ci kai? Ya ce a ce to sai ka ciyar da wani. Wani ya kawo manzo Allah da akwai hadisin Bukhari da Muslim ko manzo Allah bai ci ba. To bai ci ba, to sai ya ce amma kuna iya ci. Sai ya ce ya Allah, to ko ba wani ci, to ko ba ku iya ci? Suka ce ci, to kuma sai ku ba wani ya ci. Amma wannan kwadaitarwa ne, ina fata an fahimta. Yana da nuna lallai ya kasance abinda za ka bayar ɗin nan, dan Allah ta yi min mata hibuna wa yut'imuna ta'ama ala hubbi, ala hubbi, yawa a bisa san ka kai kana jin daɗi. Yana daga cikin sharaɗin amsa ma zakkarka, sanda za ka hitar ka bayar, ya kasance kana jin daɗi, kana gode ma Allah da Allah ya baka abin da za ka ce su. Ka hidda to ka bayar, amma kada wala wal khabisa, kada ku nihi wanda yake koma baya na ƙasa, ko ka duka an dabbobi ne duka ba da yan bunsura. A ka san wanda za ka ba, Allah za ka ba ko? Sai da Fatima ko Aisha ce ko? Allah ya ƙara masa yadda, za ta ba da wani dinari sadaka, ta yi ta goge shi, ta yi ta goge shi, har ta ɗauko turare tana gyara shi. Matsala ce, wani me za a yi? Ta ce ai zan, ta ce Allah zan ba shi, shi yasa nake ƙawata shi, nake gyara shi, zan ɗora shi bisa hannun Allah Tabaraka wa ta'ala. To ba Allah mai kyau, mai kyau. In riguna ne ko sadaka za ka yi, ka ba da kawai. Allah saka mu shi wata da alkhairi. Lokaci ya yi ko? Wajen bayarwa, kar ka ba da ƙololuwa. Ya ce nan ma shaiɗan na aiki, ya zo ya ziga ka. Haɓa matsayinka na kaza, matsayinka na kaza, ba da na sama. Sai ka ba da, to nan ma wata rijiya ce. Sai ka ba da, sai ya dawo, sai ya turo ma wani abu cikin zuciya. In kuɗin ne sai ka bayar nan da nan, sai san yadda za a yi wata hidimar kuɗi ta taso. Sai ka ci kaga ko kaga kuɗin nan, duk wannan da na ba da, da 500 na ba da, to kaga da sai ba da 500 nan sai a so mai gwangwani guda. Ya yi illa. Yana cikin Jawahirul Ma'ani. Wallahi, muna da jagorori yawa, aje su muka. Allah ya muka kama shirme. Kawai. Allah ya muka kama shirme. Allah ya saka masu da alkhairi. Doguwar risala ce ta Shehu cikin ajoyi ba ne shi. Tana nan. Ya ce da waɗanda za su ko sharifai ko su, a ce da abin da ke aljihun ka hiddo ka bayar. Shi ya ce a. Allah ya saka masu da alkhairi. Mun yi da kai shi ko? Za ta min hoton kuna yanzu ku wannan koma baya shi za ku ciyar ku ba Allah, wala su bi akhizihi illa an tughmidu fi. Amma ku kai in haka baka kai baka amsa. To kai ba za ka ba Allah illa an tughmidu fi, sai dai in an rimce ma ido ko haya ko kai sai na ana Abdullahi bin Abbas ko ya ce sai dai ko dan ba yadda za ka yi ko kunyar wanda ya baka haka nan sai ka amsa, amma ba dan kana so. To kai za ka ba Allah na wahala. Ku sani annallah, Ubangiji madaukakin sarki, ganiyun, mawadaci, an nafaqatukum, ga barin ciyarwa, ya wadatu ko ku ciyar ko ba ku ciyar ba, shi ya wadata. Sannan kuma hamidu, mai yawan godiya ne, ko kuma mahamudun, abun gode mawa ne, ko ya zama ismul fa'il ko ismul maf'ul.
San shi ismul fa'ili zai mubalaga. Shi Allah mai yawan godiya ne, ko shi abun godewa ne. Yana da godiya. In ka ba da 1 bisa 40 ɗin nan, sai Allah ya gode. Ko hadisin manzo Allah, ɗayan ku ya kwaye shi guda da zai bayar, Allah zai ta ririta ta, zai ta ririta ta har da zama ta babba ya fara guda. Yana gode wa shi da ya ciyar da ita. Alhamdulillah.